Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan kisan Hanifa da aka yi, an sake samun wato wani mutum wanda ya kashe wani yaro a jihar Zamfara, a inda aka yi amfani da wasu sassan jikin nasa. A kai tsaye za mu haɗa ku da wannan jawabi wannan mata da ta yi dangane da kashe wannan yaro, domin ku jiye ma kunnenku bayan kisan Hanifa ba da jimawa ba. Irin wa'innan case ɗin sun yawa a faɗin ƙasar nan, wanda hakan yana ci gaba da wato ainihin ruruwa saboda samun tsaiko da ake daga jami'an tsaro wajen ɗaukan matakin da ya dace ta fuskan hukunta wa'inda suka yi wannan laifi a bainan jama'a. Saboda haka jama'a, za mu ba ku dama domin ku saurari wannan jawabi na wannan baiwa Allah da yadda jami'an tsaro su ma suka yi jawabi kan kisan wannan yaro da aka yi a wato ainihin jihar Zamfara, domin ku jiye ma wato kunnenku dangane da yadda al'amarin ya faru. Hakika kisan yara ya zama ruwan dare a wato ainihin Najeriya baki ɗaya, a inda abin yake ƙara ta'azzara yayin da zaɓe ke ƙara kusantowa, wanda a tuntuni ƙasar dama kusan ta ginu akan haka, saboda masu harkar siyasa suna wato ainihin amfani da tsafe-tsafe da kuma amfani da sassan mutane wajen domin ganin sun ci wato ainihin zaɓe a faɗin ƙasar baki ɗaya. Yana daga cikin zarge-zargen da ake ma 'yan siyasan. Amma ba za mu cika ku da surutu, bari mu baku da wannan jawabi daga nan, in ya so in kun saurara ma kwaji daga wasu rahoton a gaba, rahotannin a gaba insha Allah.
Wallahi Allah ya mata, Allah ya ishe mu komi. Allah ya ishe mu komi wallahi ko. Sai mun gani.
Sai na ce, ko ya an kai ka je da shi har mamakka ta ce ta zuba muku abinci, Ahmad ɗan ɗana ya ce bai ci, kuma har ka ce za ka ɗebo mashi umbrella, kuma ka hau icce ka ɗebo mashi umbrella. Sai kawai maza ya kalle ni, "Inna su Muhammadu, dan Allah dai ki yi hankuri, wallahi ni na je da Ahmad barakallahu." Na ce, da kai amma ka sa an kashe shi ko? Ya ce mani ya sa an kashe shi. Na ce, da ka je da shi barakallahu ka dawo da shi? Ya ce mini a'a, bai dawo da shi ba. Na ce, to ya an kai? Wai yana tsaye sai ga wani mutum ya zo, sai ya ce mashi, "Kai Ahmad, ina ka samu wanga yaron?" Sai ya ce mashi wai dan makarantar su ne, ya ce ya rako shi ya tashi. Wai sai kawai mutumin ya ɗauki Ahmad da ƙarfi ya aza shi bisa mashin ya makare shi. Sai na ce, kuma da ka ga ya ɗauke shi baka shiga gidan ku ka ga yi ma innaka ba? Ya ce ai mutumin ya ce in ya gayi sai ya kashe shi. Na ce, to ni me yasa da ka dawo na tambaye ka baka gaya mini gaskiya ba? Sai ya ce mani ai mutumin ya ce sai ya kashe shi, amma da Allah na su Muhammadu ki yi hankuri. Sai na ce, to amma dai ka tabbatar kai ka je da Ahmad barakallahu? Ya ce i. Na ce, kuma da ka je da shi barakallahu baka dawo da shi ba? Ya ce mani i. Na ce, Ahmad, ka cuce ni, ban maka komi ba, amma ka je ka kai mini ɗan ɗa an halaka, kuma ka san an kashe shi, kuma ka dawo ba cikin gidanmu ana hulɗa da kai, kuma baka gaya mini ba. Ya ce mani i. Na ce, Ahmad? Ya ce i. Na ce, ko da kake yaro Allah ka isan mini gare ka, Ahmad ka cuce ni.
To ya an kai ya.
Baya muka kwamishinan 'yan sanda ya gabatar ma 'yan jaridu cewa an haɗa kai, sun haɗa kai sun yi kisa da kuma ainihi aikata laifin cin naman mutane da kuma mallakar human part, ya zan kira shi, ko sassan jikin ɗan adam. So suspect guda biyar ko kuma waɗanda aka tuhuma guda biyar akan wannan laifukan, yau mun kawo su a nan kotu ta Chief Magistrate domin a gabatar da su gaban alkali akan laifukan da suka aikata. Shi kuma alkali ya duba ya gani domin a yanke musu hukunci. So shi a dalilin da ya samu ka zo a nan. Bayan shi akwai na biyu wanda jiya muka gabatar, wanda yake kiran kanshi lauya amma na buki, wanda yana halartar kotu kotu daban-daban a Gusau, Birnin Magaji, Shinkafi, Da dai sauran wurare da dama, har da Ƙauran Namoda da sauran wurare, inda yake wakiltar mutane akan cewa zai zama masu lauyan da zai kare su a kotu, yana karɓar kuɗaɗe a wajensu. Jiya mun gabatar da shi, kuma a yau mun kawo shi a kotu domin shi ma ya fuskanci alƙali domin a yanke masa hukunci. So wannan shi a dalilin da ya sa muka zo a wannan wuri yau.
Ko akwai wani kira gare ka musamman ga ɓangaren shari'a, musamman ganin cewa su suke taimaka ma shari'a aikata da yanke hukuncin da ya kamata?
Kace ni?
Ko akwai wani kira gare ka ga ɓangaren shari'a da su ƙara da adalci?
A'a, ai ba wani kira ba ne. Ka san kowa ya san aikin shi ai. Yadda mu muka gudanar da namu aiki muka kawo musu, su ma ina tabbacin cewa za su gudanar da nasu aiki, domin abu ne wanda sun daɗe suna yin shi. So su ma za su ainihi gudanar da nasu aiki domin a tabbatar da cewa dukkan wani mai aikata laifi bai tsira ba.
A gefe guda kuma, BBC Hausa ta hakaito labarai wasu yara wanda aka yi ma irin wannan kisan gilla da aka ma wannan baiwa Allah Hanifa, a inda ta hakaito bayanai wanda akalla yaran sun kai guda 10, kuma ba abin da ya faru bayan musu hukunci bayan ta'addancin da suka aikata ma yaran, sai dai illa iyaka wasu ana tunanin an hukunta su. Daga cikin yaran da aka kashe, kamar yaron da ake kiransa da Haidar ɗan shekara 4, wanda a garin Na'ibawa da ke cikin jihar Kano a shekara ta 2014, a unguwar Na'ibawa da ke birnin Kano, arewa maso yammacin Najeriya, an sace wani yaro ɗan shekara 4 mai suna Haidar. An sace shi ne a watan Maris a gaban makarantar Islamiyyar su bayan an tashi. Yana tsaye yana jira wacce take tafiya da shi Islamiyya, sai wani ya kama hannunsa ya tafi da shi. Jim kaɗan bayan tafiya da shi, Haidar ya shafe kwana 2 a hannun waɗannan mutane, kuma sun buƙaci kuɗi masu tarin yawa, wanda daga bisani aka tura musu wannan kuɗi da suka buƙata. Bayan biyan maƙudan kuɗin fansar, sai suka faɗi wajen da za a zo a ɗauki wannan yaro. Ko da aka je, ba a tadda shi a raye ba, an tadda shi cikin buhu sun kashe shi. Kisan Haidar ya jefa iyayensa cikin tashin hankali da mawuyacin hali da kuma damuwa, wanda daga baya jami'an tsaro sun yi aikinsu wajen binciko wanda ake zargi da aikata laifin, wanda kuma mutum uku ne mazauna unguwar su Haidar, wato dai makwabtansu ne suka aikata wannan mummunar ta'asa. An gurfanar da su a gaban kotu kuma an yi ta tafka shari'a, inda da ƙarshe daga majiyoyi masu ƙarfi an tabbatar da cewa an hukunta su. Yarinya kuma ta biyu wanda aka kashe ita ce yarinyar da aka kashe ta aka jefa gawarta a cikin rijiya bayan ko an yi mata fyaɗe. Wannan kuma ya faru ne a jihar Kaduna a garin Rigasa. A shekara ta wato ainihin 2018 ne aka nemi wata yarinya mai shekara 8 aka rasa, sama ko ƙasa ba a ganta ba, a nan garin Rigasa da ke cikin jihar Kaduna. Daga baya da aka tsananta bincike sai aka gano gawarta a wani gida a unguwa da ke ta makwabtaka da gidan iyayen nata. An gano gawarta ne an yi fata-fata da shi, sannan an kuma ɗaura gawan an jefa shi wato ainihin cikin rijiya. Bincike da hukumomi suka yi yasa suka gano inda aka wato ainihin jefa gawar. An gano gawar tata ne cikin wata rijiya a gidan wato ainihin, sannan an ga wuyan nata a karye. A lokacin BBC Hausa ta yi ta ƙoƙarin hira da iyayen nata, suka tabbatar da abin da aka bincika ɗin na tabbatar da irin kisan da aka yi ma yarinya. Sun kuma tabbatar da cewa hakan ya faru ne a wato ainihin makwabtan nasu. Sai wata yarinya wadda ake kira Aisha Sani Kano, wacce take Kano. A watan Yuni ne a shekara ta 2019 aka sace wata yarinya mai suna Aisha Sani a unguwar Tudun Wada da ke cikin birnin Kano. Wata mata ce aka yi zarginta da sace Aishan hanyar ta koma gida bayan ta tashi daga wato ainihin makaranta, kuma mako 2 bayan hakan ne aka tsinci gawar Aishar. Aisha na tafiya gida ne tare da 'yan uwanta yayin da wata mata wacce ta rufe Jikinta ruf har fuska ta ɗauke ta, ba a tuntuɓi iyayen Aishan ba har tsawon kwanuka bayan sace ta. Sun nemi a basu naira miliyan 200 a matsayin kuɗin fansa, kuma suka buƙaci mahaifiyar yarinyar ta wato ainihin ba da wannan. Daga baya an tsinci gawan bayan an daddatsa shi, sannan aka yadda gawan bayan sun nemi naira miliyan 50, a cewar rundunar 'yan sandan jihar baki ɗaya. 'Yan sandan sun ce mutuwar yarinyar ce ta sa mutane suka rage kuɗin da suka nema zuwa 100,000. Dubunsu ta cika ne bayan da suka fito karɓar kuɗin suka nema, inda wato kuɗin da suka nema, inda jami'an 'yan sanda suka yi musu kwantan ɓauna, sannan suka kama su. Ma'ana sun ba da kuɗin sun soko, bayan sun kashe yarinyar suka nemi ƙasa da kuɗin da suke nema na miliyan 50, suka anshi 100,000. Daga bisani jami'an tsaro suka kama su. Sannan sai uwa da ta kashe 'ya'yanta biyu a jihar Kano, wanda ake zargin cewa tana da taɓin hankali ko kuma aljanu ne suka sa ta yi hakan, wanda ta sa taɓarya ta mamaki yaran baki ɗaya ta kai su har lahira, wanda hakan ya faru ne a watan Oktoba a shekara ta 2020 daidai. A ƙarƙashin wannan abin da ya faru aka hakaito abubuwan da suka faru a baya domin mutane su san da cewa ba yau aka fara wannan ta'addanci ba, kuma har yau dukkan wanda aka wato ainihin hakaito babu ɗaya wadda hukuma ta hukunta bainar jama'a, domin na baya su ɗauki darasi. Yana daga cikin abin da malamai da kuma wato hukumomi suka yi ta kira a kai kan cewa wato ya kamata a riƙa ɗaukan mataki domin a bainar jama'a, domin na baya su riƙa ɗaukan darasi ko sa rage aikata irin mummunan kisa irin wannan. An daɗe ana cin zarafin ƙananan yara a wato jihar a wato Najeriya baki ɗaya, a inda ake yawan musu kisan gilla da fyaɗe ba tare da kuma ana ɗaukan ƙwaƙƙwaran matakin da ya dace a bainar jama'a ba, wanda hakan ya sa mutane da dama suke zargin cewa hakan ya sa ya abun ke yawaita faruwa ba tare da ƙaƙƙautawa ba. To shin ko masu saurare suna tunanin cewa bayyana wato ainihin hukunci a bainar jama'a shi zai kawo ƙarshen wannan lamarin? Kwarai da gaske mutane da dama suna ganin hakan ne, wanda wannan kisan Hanifan ya tada hankalin mutane baki ɗaya, wanda a bayanta an kashe yara da dama, wanda hakan bai bayyana wa mutane kamar yadda ya bayyana na Hanifan ba, saboda yanzu an samu ci gaban wato ainihin zamani wanda social media ko ina kai magana zai wasu. Allah muke roƙo ya gafarta mana, ya wato jikan iyayenmu da yayanmu, ya kuma kare zuriyarmu a duk inda suke baki ɗaya. Dukkan masu mugun hali irin wannan, Allah ka nesanta su da mu baki ɗaya.